Bunƙasa al'adun gargajiya abu ne mai matuƙar muhimmanci ga kowace ƙabila, wanda da shi ne suke tunƙaho a ko'ina suka tsinci kansu a duniya. Haka kuma duk ƙabilar da ta bar al'adarta, to babu shakka ta yi babban hasara, wanda a ƙarshe duk wata al'ada da suka gada iyaye da kakanni zai shafe ba tare da an ƙara ganinsa ko jinsa ba a doron duniya. Hakan ya sa mai girma wakilin Sarkin Zuru a nan jihar Kaduna, Injiniya Alhaji Zubairu Kabir Ɗanjuma, ya shirya bikin al'adunsu ta mutanen Zuru a wani ɓangare na murnar sallah. Wannan biki dai ana gudanar da shi ne duk shekara, kuma al'ummar Zuru daga lungu da saƙo na jihar Kaduna suna hallara domin taya 'yan uwa da abokan arziki murnar bikin sallah. Haka zalika a lokacin bikin ne ake nuna wa yara matasa masu ƙaramin shekaru irin yadda al'adunsu take kamar yadda suka koya iyaye da kakanni. A wannan shekarar ma an gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma yin wasanni daban-daban da ma niƙa irin na da, wato niƙan dutse, wanda mafi akasarin yara a wannan zamanin ba su san ma an taɓa yin wani abu makamancin wannan ba. Har ila yau a lokacin bukukuwan an shirya gasa akan sanin ma'anonin kalmomi da suka shafi dakkarawa, wanda kuma akan yi waɗannan tambayoyi ne ga yara da shekarunsu ya kama daga 30 zuwa ƙasa domin lashe kyauta ga duk wanda ya yi nasara. Haka kuma a ɓangaren masu rawa su ma an yi gasa tsakanin wakilan ƙananan hukumomi domin sanin waɗanda suka fi sanya asalin kayan al'adarsu da ma rera waƙar yadda ake yin ta. Bugu da ƙari an yi gasa na niƙan dutse wanda ake gwada wanda za ta fi saurin kammala niƙan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Taron dai ya samu halartar sauran ƙabilu daban-daban da sauran al'umma irin su Zazzagawa da Kanawa da Katsinawa da Nufawa da dai sauransu. A ƙarshen taron an ci an sha domin nuna godiya ga Ubangiji da ya ba su dama da iko na shaida lokacin bukukuwan sallah. Ƙarshen rahoton kenan.